Daga Najeriya, 'yan bindigan da suka yi garkuwa da shugaban NYSC, wato Janar Tsiga, sun sake shi. Kotu ta wanke fasto da ke ɗaure a gidan yari tsawon shekara 8 da ake wa zargin yin fyaɗe. Rahotanni daga ƙasar Mali na cewa wasu mutane da ke ɗauke da makamai sun yi garkuwa da shugaba. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga labaran da ɗumi su. Ƙasar Mali ta ƙasa ce wacce take ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wacce ita ma ke fama da matsalar tsaro kamar yadda sauran ƙasashe ke fama na irin yankin Afirka. Ƙasar Mali kimanin shekara 3 ta ɗauka tana fafatawa tsakanin hukumomi da 'yan siyasa, yadda daga baya Allah ya sa ta samu daidaito. Cikin 'yan kwanakin nan ƙasar ana ɗan samun matsaloli na ɓangaren tsaro, kamar yadda a yanzu haka masu garkuwa da makamai suka zo suka tsare kantoma, suka yi awon gaba da shi. Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar mulkin Angoyo da ke yankin Gayo da safiyar Laraban nan. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribers, ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Kar ku manta, za ku iya rubuta mana comment, sannan ku danna mana like. Mun gode, muna godiya.